Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Litinin, 13 ga watan Ramadan, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3, 2 ga watan 3, shekara 2026 miladiya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 2 a cikin wannan sura mai albarka, na 3 afwan, a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan farkon aya na 3. Allah ta'ala ce yas'alunaka.
يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, me aka halatta musu su ci. Kul, ce da su, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku dukkan at-tayyibatu, duk ababaɗai masu tsarki, masu tsafta, masu kyautata lafiya na jiki, masu kyautata lafiya na ƙwaƙwalwa, marasa illa a gangan jiki da ƙwaƙwalwa, duk an halatta muku wa'annan gaba ɗaya. Wa ma allamtum min aljawarihi, haka kuma an halatta muku ku ci daga abunda ainihin kuka ainihin yi wa horo na daga cikin dabbobi da ake farauta da su, mukallabina, wanda aka koya musu farauta. Duk abun da suka kamo muku na farauta, na dabbar farauta, nan ma an halatta muku ci wannan dabba. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, da sharaɗin ku koya musu abun da Allah ya koya muku, shine faɗin bismillah, ma'ana ku koya musu, ku musu horo na yi da bari, su zamana suna da horon in kun ce su gudu su kama, za su gudu. Ko da suna cikin gudu suna bin dabba, inda za ku ce kuma su tsawa, ku ce su tsaya, za su tsaya. Kun koya musu wannan, sun riga sun horu. To duk dabban da suka kamo muku, nan ma Allah ya halatta muku wannan ku ci. Fakulu, Allah ta'ala ce ku ci, mimma amsakna alaikum, muddin sun samu irin wannan horon. To duk abin da suka kamo muku na dabbar farauta, ku ci wannan dabban a matsayin halaliya, ba matsala a ciki. Sannan kar ku manta, yayin da duk za ku ci abu, ko da a san da kuka aika abun farautan ku kun aika ta da bismillah, ko da a san da kuka zo yanka dabbar da za ku ci kun yanka da bismillah, wazkuru smallahi alaihi, kar ku manta ambaton Allah yayin da duk za ku ci abun da za ku ci. Wannan na da muhimmanci ƙwarar gaske wajen kare lafiya, wato na ainihin jiki, da lafiya na ƙwaƙwalwa, da kuma ainihin wato zama garkuwa ga abun da zaka ci din, cewa wani cuta bai same shi daga waje cutar da kai ba. Allah ta'ala ce wattaqullah, ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah da ke shimfiɗa muku. Ku sani inna Allah, tabbas shi Allah madaukakin sarki, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi ne, babu ainihin ɓata lokaci. Duk yawan abun da kuka yi, kar ka ga kaman kayi abu da yawa, wancan yayi da yawa, wannan yayi da yawa, kamar abun zai ba Allah wahala wurin lissafawa. A'a, duk adadin halitta Allah faɗa, Allah ta'ala ya faɗa kamar da yake ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Duk yawan halitta tun farkon halitta har ƙarshen ta, da mutanen abin halittar mutane da na aljanu waɗanda dai ake musu hisabi na farko da na ƙarshe, da halitta halittar, da maimaita halitta halittar, da yi wa halittar hisabi, da ba wa halittar sakamako, ma'ana result na ainihin sakamakon aikin duka, Allah ya ce kamar yi wa rai ɗaya ne a gun Allah, kamar kai wa mutum ɗaya ne, haka yake a gun Allah. Illa ka nafsin wahida, da aka babu wahala a gun Allah madaukakin sarki. Duk abin da muke yi ɗin nan, kar ka ɗauka akwai wahala wajen wai a ce ma ga adadin abin da kai na maganganu, na ayyuka masu kyansu da marasa kyansu, ga nauyinsu, ga kaza ga kaza. Duk wannan babu, bai da wahala a gun Allah madaukakin sarki. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Shi yasa duk abin da Allah zai yi, zai gama ne a rana guda ɗaya. Shi ma ranan ba wai gaba ɗayansa ba, a ɗan ƙaramin lokaci Allah zai gama hisabinsa. Ɗan aljanna su ga sakamakon su, a musu izini a ainihin raka su aljanna, Allah ka sa mu ciki. Ɗan wuta su ga sakamakon su, su da kansu su tabbatar wa kansu sun cancanci shiga wuta, nan ma ingiza su zuwa ga wuta.
Daka wannan duk abu ne mai sauƙi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wannan ba abu ne mai wahala ba, ba abu ne mai gagaran Allah ba, abu ne mai sauƙi abun Allah madaukakin sarki. A nan Allah ta'ala a ayan da muka karanta, mun karanto jerin gwanon abubuwa da Allah ta'ala ya haramta na kaba'ir ko na abubuwa wanda suke da illa, daga nama da abun da ya shafi mai ɗaukan ma'anar wannan, da abun da ya shafi hata abun da bai halatta ka mu'amalanta ba. Illan imma ya zama cin abun yana da illa a addini, a jikinka, kamar mushe yana da illa a jiki, ko kamar alade yana da illa a jiki da sauransu. Ko ya zama a'a, yana da illa a addini, kamar giya misali da Allah ya ce kada a ci, yana da illa duka a addininka, abun nan a jikinka. To sai kuma waɗanda akwai illa ne su a karan kansu a addininka, irin abin da ya shafi kuɗin bokanci da Allah ce kada a ci, irin abin da ya shafi amfani da ainihin al'azlam, istiqsamu bil azlami da Allah ce wa an tastaqsimu bil azlami, yana da illa a addininka da imaninka. Duk waɗannan abubuwa da suke da illa a jiki ko suke da illa a addini, Allah ce kada a mu'amalance su, kada a yi su. Da Allah ta'ala ya yi wannan, sai ya ba da hanzari, sai fa kaɗai ga wanda uzuri, darura, kunci, matsi ya same shi, shi an halatta masa ya ci mushe ɗan zuwa ɗan lokacin da bai taka kara karya ba, yadda ba zai cutar da shi ba, bai wuce kawai ya ɗan ci ne kafin ya samu yadda zai kai ga zuwa ga samun halal ba. To wannan sai aka halatta masa a babu darura kenan. To wannan a nan sai Allah ta'ala ya ba da labari, kamar da Allah ta'ala ya ba da labari, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, da ya zo yana daga cikin abubuwan da ya zo da su shine halatta abun da yake tayyib da kuma haramta abun da yake kaba'is. Yuhillu lakum at-tayyibati wa yuharrimu alaykum al-kaba'isa wal aghlal allati kanat alaihim, ko wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Dama shine babban abun da manzon Allah yayi. Akwai abun da yake tayyib, annabi sai ya ce to gashi ku yi, zai amfane ku a addini, zai amfane ku a jiki. Akwai abun da yake kabis, annabi sai ya ce ku bari, akwai cutarwa a abun a addinin ku da jikin ku. Wannan shine abun da manzon Allah yayi. To al-aghlalu allati kanat alaihim suna irin wannan kunci da za a shiga. To menene mafita? Allah sai ya kawo mafita, ya ce faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan ibtirari buƙata ta sa, to ga mafita. Kaga aglal ya fita kenan. Wannan shine addinin musulunci. Bayan da zaka ka shiga ka matse ya matse kai gagara samun mafita. Addinin musulunci a ko ina yana samar da mafita. To shine a nan Allah ta'ala sai yake ba mu labarin cewa shin inda zaka gane alkabis, ayama annabi ya haramta. Yanzu a nan da ake yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu, da ya ce uhilla lakum at-tayyibatu, kenan duk wani abu kabis haramun ne. Duk yadda buƙata ta kama, yanzu duk ciwo da ya kama ciwo, Allah bai sa magani a ainihin giya ba. Giya ba magani ba. Bara a ce maka ko likita ne ko waye ne ya kwatanta ma ce ma giya wai tana magani, a'a, Allah bai sa magani a cikin abin da Allah ya haramta ba. Allah bai sa maganin warakan ku cikin abin da ya haramta muku ba. Mun gane wannan, haka hadisi ya zo. Ko wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, shin zan iya shan fitsarin dan adam a matsayin magani? Annabi ya ce a'a, kazanta ce, kabis ne. Da haka fitsarin dan adam bai zama magani. Fitsarin raƙumi ba ɗaya yake da na ɗan adam ba, ko na dabba ba ɗaya yake da na ɗan adam ba. Da haka na ɗan adam wato ainihin dotti ne, najasa ce, mafhum? Shi kuma wancan ba najasa ce ba, bai da illa, hasali ma nassi ya zo yana da magani. To kaga wannan daban kenan. Don haka Ubangiji ta'ala a nan sai ya ce an halatta muku at-tayyibatu, banda al-kaba'ir, banda al-kaba'ir, banda abin da yake da illa, banda abin da yake da ainihin cutarwa. Shi yasa duk wani abu da za a ce maka magani ne, to lalle ya zamana kuma ba irin abin da shari'a ta hana ba ne. In abin da shari'a ta hana ne, to lalle wannan abun ba zai taɓa zama magani ba ga ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sanya muku maganin matsalolinku a cikin abin da ya haramta muku ba. Yanzu kamar mutum ne ya zo ya ce maka yana cikin damuwa, bari ya ɗan danna kiɗi da waƙa, zai sauka, damuwansa zai sauka. Kiɗa da waƙa yana sauke damuwa? A'a, baya sauke damuwa, sai dai ya ƙara damuwa ko? Yawwa, yadda bugun kake sauraron gangan yana guggugu, haka zuciyarka, jinin zai bugun zuciyarka zai ƙaru. Da haka kuma kana gamawa, ka gama jin waƙan, ba ka ɗan shantake ka wata ya ba, to ka ɗan gama, daga baya kuma zaka ji wani matsalan ya zo ya lulluɓe ka, wata damuwa wanda ta ninka wancan, wani kunci wanda ya ninka wancan. Gabanin ka samu wannan, sai ka ji ya zo ya rufe ka.
Saɓanin inda da Qur'ani zaka danna, da Qur'ani zaka buɗe ka karanta. Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kana son karatu, to maganin ka na Qur'ani. Idza kunta fi ghammin wa hammin wa kurbatin faqra kitaballahi tanju min al-ghammi ko min al-hammi. In damuwa ya dame ka, matsi ya matse ka, da matsaloli suka ainihin lulluɓe ka, buɗe Qur'ani karanta, sai kaga sun yaye, sai kaga zuciyarka ta washe, ka samu zaman lafiya, ka samu walwala. Amma in ka koma kan abin da Allah ya ce kar ka yi na sauraren kiɗi da waƙa, to sai ka ƙara kanka damuwa kan damuwa. Idan ka sha abun buguwa wai don ka samu saukan temper, to temper ka ƙara hawa zai yi. Da haka Allah bai sanya warakan ku a cikin me abun da ya haramta muku ba. Da haka uhilla wa yas'alunaka qul ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu. To sai Allah ya ce ma allamtum min al-jawarihi mukallabina. Duk abun da ainihin misali kare ana farauta da shi ko yana daga cikin almukallabi kare. Manzo Allah ya ce duk wanda ya riƙi kare ba ɗayan cikin karnuka uku ba, to a kullum rage mai ladan ibadansa ake yi ninkin ba ninki. Sannan duk kare gidan da aka aje kare, mala'ikan rahama baya shi, mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gida din. Kare uku ne kawai aka ma izini ka riƙe ko ka riƙi kare a gona ya ma gadi, kamar lambunka kenan ko a gonanka inda ba nan kake kwana ba, karen gona mai gadin gona. Ko ka riƙi kare a mai horo, a mai training na kiwon dabbobi. Kare yana iya kiwon awaki, yana iya kiwon tumaki, kai har shanu kare na iya kiwo. Idan aka horar da shi, aka mai training, aka nuna mai inda ake son yake kai dabbobin da time, aka bashi time, ana buɗe masa su, zai kai su wurin, kuma aka zai kiyaye su, bare bari su yi barna ba, kuma za su je su yi kiwo. Kuma an riga an bashi horo, time ɗin dawo da su ko kai su inda za su sha ruwa, time ɗin na yi zai kora su ya kai su kuma su sha, kuma ya ƙara jiyo da su, time ɗin dawowa in ya zai dawo da su. Mun taɓa ganin da karnuka ke kiwo? Ba taɓa gani ba a bidiyo. Mun zama ƴan bidiyo, Allah ya sauwaƙa. To akwai karnuka suna kiwo, mun fahimta. E, karnuka ana yi musu horo na yin kiwo, kuma suna yi, kuma za su je su dawo lafiya ba matsala. To karen kiwo ya halatta, mana halatta ka riƙi kare ya ma kiwo, ya halatta ka riƙi kare a gonarka, ka je ka aje shi a gona ya ma gadin gonanka, mafhum? Ya halatta ka riƙi kare a matsayin na farauta, kamar horo na farauta, amma da sharaɗin ita farautan ta zama don haja, ba don suna ba, ba don al'ada ba, ba don ɗaukaka ba. Don macin shi farauta a shari'ance in ba haja a ciki to baya halatta, don la'ib ne, ɓata lokaci ne. Mun fahimta? Masu zuwa farauta wai don al'ada, don sabo, don kaza, ba don bukatan a ci ba, ba don bukatan a samu ko a sayar da naman a yi buƙata ba, ko a ci a gida ba, to wannan ba buƙata. To in farauta ce halaccicciya, to ya halatta ka samu kare ka mai horo. Shine wato wa ma allamtu minal jawari kenan mukallibina. Da aka ce minal jawarihi, malamai suka ce to ba iya karen kaɗai ba, duk irin dabban da ake mata horo ta je ta yi farauta ta shiga jawari, hatta wato ainihin irin su shaho. Mun fahimta? Shaho ana yi mai horo, a horar da shi kuma ake farauta da shi. Shaho har barewa zai kama maka, ya sai da zai kama barewa da kasani zai fi da ya je ya riƙe ta kanta nan wurin idanunta nan, tana fifififi, yana ihu, yana wani kuka don ka ji ka kawo agaji. Haka yake, ba iya tsuntsu yake bi ba. In kai wa shaho horo, har barewa yana kama mutum, zai bi ta da gudu in ka nuna masa, in dai ka mai umarni. To waɗannan dabbobi kafin Ubangiji ta ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullahu, da ce fakulu mimma amsakna alaikum, ashe akwai sharadi. Dole karinka sai in yana da horon bismillah kamo kafin ya je, ba wai kawai da ya ga dabba ya ruga da gudu da kansa ba. In ya ga dabba zai iya ruga da gudu ba umarni, to banda abin da ya kamo, sai fa in ya kamo da rai kayanka. Mun fahimta? Amma karen abun farautar ka da ya samu horo da bin umarni, cewa inda zai bi, da zai bi barewa yana gudu yana gudu ko zomo, inda zaka ce mai tsaya zai tsaya. Mun fahimta? To wannan shine wato kalbun mu'allamun kenan, ya riga ya samu training, ya samu horo da ake buƙata. To irin wannan duk dabban da ya kawo maka, ya kamo maka, ko da sanda ka je sai ka tarar dabban ta mutu, kawai ka je ka gyara abunka ka ci. Haka Allah ya ce, muddin kai ka aike shi, ba gaban kansa yayi ba. Fakulu mimma amsakna alaikum kenan. Haka shaho in ya je kamo maka wanda aka mai horo, shi ma in kan ka je ka tarar da dabbar da ya kama ko tsuntsuwa da ya kamo maka ta riga ta mutu, nan ma ka ci abunka. Fakulu mimma amsakna alaikum kenan. Mun fahimci wannan ko? To waɗannan abubuwa yana daga cikin abun da aka halatta wa mutane. Me yasa? Saboda ai a baya an ce banda Ghaira muhilli sayd wa antum hurum. An ce banda farauta kuna haram, kuna ihrami, amma yanzu an haramta, an halatta muku farautar, ba wai gaba ɗaya kwata kwata ba ne. Allah ta'ala ce wai za halaltum fasadu, ko in kuka warware haraman ku, ku yi farauta. To wani irin farauta? Ta haja. Mafhum? Ya ake farauta? Ga tsarin da ake bi. Dama abin da ka harba da bismillah da makaminka, sai ka je ka ci, ko da baka yanka ba. Misali in wato harbin ta tsini ka same shi, jini ya fita a jikinsa. Sannan abin da ka horar na daga cikin dabbobi masu iya farautowa, su ma suka kamo ma, sai ka ci abunka da sharaɗin wato ya samu horo. To allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum. Sai sharaɗi na gaba, duk abin da zaka ci kai bismillah. Allah ya ce wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah akai. Duk abin da zaka ci kai sunan Allah. Yana daga cikin adab, ladubba na addinin musulunci, faɗin bismillah yayin yin kowane abu, ambaton Allah, ambaton Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci da mutane a maciya, sallallahu alaihi wasallam, duk matsayinsa yana cin abinci a maciya. Wani lokaci ma a maciyan zaka tarar da har da yara ƙanana annabi na cin abinci da su. Wata rana an kawo abinci aka aje akushi, ga yunwa ko, da aka kawo akushi an zo an zazzauna za a fara cin abinci, sai wani ya taho daga cikin masu cin abincin, yana zuwa da sauri kawai sai zai zura hannu, annabi sai kama hannu. Mun fahimta? Sai ya jaye, ya sake zai kai hannu, annabi ya ƙara kamawa, ya sake zai ƙara kaiwa, annabi ya ƙara kamawa. Aka ce ya Rasulullah, mun ga kai kame kame, ka daddabke kana shi cin abinci, me ke faruwa? Annabi ya ce ai gashi gashi, sanda ya zo da yunwan sannan kawai da ya zo ba bismillah, sanda ka ga na kama shi nan na haɗa hannunsa da hannun shaidan ne na damƙe. Shaidan ya haɗa hannunsa tare za su je su ɗau abincin su ci tare, sai na kama hannun nashi saboda hana su cin abinci tare. To me magani? Ya ce ambaton Allah. Shi yasa haka wata ran annabi an zo a ci abinci, sai ga yaro shi ma zai kai hannu kawai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, dakata. Wato Abdullahi ne dan Ummu Sulaim, kamar agola yake kenan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yar Ummu Salma kai, afwan, dan Ummu Salma, da ne ga Ummu Salma wanda Abu Salma ya mutu ya bari, manzon Allah ya aure ta ita Ummu Salma. Annabi zai ci abinci da su sai kai hannu, yana ƙarami. Annabi ya ce dakata yaro, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Akwai adabu ta'am wanda wajibi ne ko yana daga cikin tahzib mu koya wa kanmu da yaranmu. Yaro ne ƙarami, annabi ya ga zai sa hannu bai ce bismillah ba, annabi ce a'a, ka ce bismillah. Yaro ne ƙarami yana cin abinci, sai ya ga ya kai hannu gaban wancan, ya ɗauko ta can ya gutsur, annabi ya ce a'a, wa kul mimma yalika. Yaro ne farkon karo ya zo zai sa hannun hagu, annabi sai kama hannun hagu sai ce wa kul bi yaminika, sa dama. Mun fahimci waɗannan adabin ko? Ma'ana ga faɗin bismillah, sannan a ci da dama, sannan a ci gaba. Musamman in kuna cin abinci da mutane, to lalle ba a son kake yawo da hannunka. Kar a son kake me kake yawo da hannunka, ka ci gabanka, wannan ma ya ci gabansa, a zo a haɗu a tsakiya, malmalan a zo a haɗu albarkan inda yake, kowa sai ka ga ya koshi. Kar a kacancana abinci ba fasali. Ko Allahumma sai in abun ɗauka ne irin gujiya ko ne ko dabino. A'a, sai nama ba ra'ayin mundana ba. Za ka yi ta wani ya ce wai to yanzu malam muna cin nama ne, an ce kar a yawo da hannu, sai na ga mai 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 a gaban wani. Eh, to ya za a yi kenan? Za a iya sa cikin jerin dabinai. To in ma wancan ɗin shi ma yana buƙata fa. To ala ayi halin, wato lizintan waɗannan adabin yana taimakawa ƙwarar gaske. Mafhum? Shi sa Allah ce wazkur smallahi alaihi, ku ce bismillah. Bismillah jama'a, hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan magidanci ya dawo gida, a san da ya zo shiga gidansa, in ya ce bismillahi walajina, mana yayi addu'ar shiga gida ɗin nan, sanda zaka dawo ka ebo, kai kana ga kamar kai kaɗai ne ko, tawaga ne na aljanu shaidanu suke biye da kai, kai baka sani ba. Duk sanda zaka shiga gida, to ba kai kaɗai ba ne, akwai tawagar shaidanu tare da kai. Kana zuwa kana sa kafanka gida, in baka ambaci Allah ba, daga nan asalin group leader na wannan tawagar na shaidanu zai zuya sai ce cap, mun samu makwanci yanzu gidan nan, yau a nan za mu yada zangon mu. Kaga daga nan an samu matsala ko ba samu ba?
In ba a isa ba, kana shiga sai a kama masifa cikin gida, ko tsakaninka da yara, tsakaninka da matan, duk dai a kagara ganewa. To ka shigo da tawagar shaidanu, na za zauna lafiya? Amma manzon Allah ce kana cewa bismillah, group leader sai ya ji ya ce cap, kowa ya ta kansa, ba kwana a ran wurin, ba wurin kwana, batun wurin kwana dai babu. To tunda ba wurin kwana, manzo Allah ce ba bajewa za su yi duka ba, za su yada zango su lallabe su jira. Ai za ka ci abinci ko? Akalla dai su samu dai wani kaso nasu a jikin wannan gidan, ko ya aka yi, ko da ba wurin kwana, sun san yanzu ba su da makwanci a gidan wannan ranar, tun da ka shigo da bismillah, ka yi zikirin shiga gida. To amma za su laɓe, sanda duk zaka ci abu za su jira. In ka ce bismillah, sai su ce cap, biyu babu, la mabita wala asha, ba wurin kwana ba tuwon dare, biyu babu kenan ko? Wato duk mai son abinci da wurin kwana yanzu kam sai ya ta kansa, ya nemi wani wuri banda dai gidan nan. Mun fahimci wannan? To amma in mutum ya zo ba bismillah ya shiga, bai yi zikirin shiga ba, bai yi zikirin cin abinci ba, duka sai su yi ta murna. Shugaban nasu ya ce yau ku kwantar da hankali, kun samu wurin kwana, kun samu abincin dare. Don haka tare za su yi ta cin abincin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko shaidan babu kazami irinsa, ya ci ya ci amayar, dole za ku ɗauka ku sake ci, haka za ku ta ci. Da haka sai ka ci ba albarka, sai ka ci ya dame ka, sai ka ji ka gagara, ka ji ranka na ɓaci. Ba ko in ka ci abinci ka samu kwanciyar hankali. Mun fahimci wannan ko? Abincin ba zai ba albarka ba, abincin ya je ya kundume maka a ciki, ya tayar ma da suga da sauran matsaloli, ya zama dai bai da albarka, bai da maka albarka ba. Saboda me? Shaidan ya riga ya sa rabonsa a ciki. Mun fahimci wannan ko? Don haka da Allah ya ce wazkuru smallahi alaihi, mu dage, duk abin da zaka ci ka ce bismillah. Ko menene ka ce bismillah. Zaka sha ruwa ka ce bismillah, to shikenan sai ka sha kai kadai, sai ka sha a tsaftace. Amma in baka ambaci Allah ba, da shaidan za ku sha, da shaidan za ku ci. Bugu da ƙari, ka ci da dama, kar ka ci da hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo wani ya ga wani mutum zai ci abinci, ya ce a'a, ka ci da damanka. Sai ya ce la astati, ba zan iya ba, ba zan iya ci da daman ba. Sai manzon Allah ya ce masa lasta data, ai ku ba za ka taba iyawa ba. Annabi ne fa ya ce wani kar ka ci da hagu. Ana annabi ne mai wa'azi, sai ya ce rasulullahi, kamar da irin izgile ɗin nan, irin amsan izgila ko wanda yanzu in kana son ka gyara mai wani, a babba da kai, ya ka manta kana ci da hagu, sai ma izgili a madadin ya gyara. To irin wannan izgilin bala'i ne. Manzon Allah ya ce wani ka ci da damanka, sai ya ce ba zan iya ba ne, hannun fa lafiyan salau. Annabi sai ya ce ai ku ba za ka iya ba. Mai ruwayan hadisi ya ce wallahi wannan mutumin har ya mutu hannunsa bai iya ɗagawa zuwa bakinsa ba. Wannan damar kai damar sai ya zama mai kamɓali, sai ya shanye, sai ya zama gashi nan hannun gashi nan, amma zai iya yin haka, zai yi haka, amma ya ɗau abu ya yi haka da bakinsa, har ya mutu bai iya ba, bai iya ba. Don haka manzon Allah ya ce shedan shi ke ci da hagu, kar ku ci da hagu. Yahudawa suke ci da hagu, kar ku ci da hagu. Yanzu nawa nawa ne abun takaici da bakin ciki, za a ga matasanmu musulmi suna koyi da Yahudawa, suna ci da hagu. Ka ga shinkafa mutum zai ci fa yana haka, yana haka da hagu fa, yana cin abinci da hagu. Ko ga yayin shan biredi da wannan da shayi, duk ba daidai ba ne. Kana gutsura biredi da hagu, kana shan shayi da dama, ko ka gutsura biredi da dama ka daga kofi da hagu, duk wannan ba daidai ba ne. Ko kana cin abinci, yanzu ka dan ci abinci, kana buƙatan ka dan ɗaura ruwa ko wani abu a cikin cin abincin, sai wai ka daga kofin da hannunka na hagu, duk wannan ba daidai ba ne. Malamai suka ce hannunka ɗin da yake da komai ne ko bunnan, wato ainihin romo ne, ka kama da hannun da hagun da damar afwar, ka ɓata bakin kofi ko hannun kofin ya fi alkhairi. Ah, omo nawa ne za a ɓata a wanke kofin ya wanku? Amma ka san illan da sha da hagun zai jawo maka, wanda babu wani omo ko sabulu da zai wanke wannan illan da wannan matsalar. Mun fahimci wannan jama'a? To mu dage, duk abin da za mu kai baki, duk abin da za mu kai baki, mu yi kai shi da dama, sannan mu yi bismillah. Ko biredi da shayi kake sha, babu laifi ka riƙe da hannun hagu, riƙewa kawai, ka ɗaga kofi ka sha, sai ka ajiye, sai ka gutsuro, sai ka sha. Ba haka ake yi ba? To me laifi a ciki? Ka dage, amma kar ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka. A'a, haza la juz. Wannan sabawa karantarwa da horarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce kul asammillah, kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Kar ka manta waɗannan abubuwan zaka ci abinci.
Mu yi ƙoƙari yaranmu, shaidan ku kula. Tun yaro yana ƙarami shaidan ne yake ƙoƙarin bashi horo. In baka tsaya ba sai shaidan yayi nasara, sai ya horar da shi. Yaro ƙarami galibi galibi za ga yaro in ya fara cin abu ko in ya ɗau abu zai fi ɗauka da hagu, ya fi ɗauka da hagu. Za ga yaro galibi in za ka bashi abu zai fi fara miƙa maka hagu wurin karɓa. To in baka kula ba tun a nan ake sake. Sanda duk kaga yaro kana miƙa masa abu sai miƙa ma hagu, ka hana shi tun ka fara nuna masa dai sai wancan hannu, ko yana ƙarami ne, a haka har ya saba. Sanda duk yaro zai ci abu kaga yana ci da hagu, don galibi da hagu zai kai galibi, sai in an koya masa, ko saboda shaidan ne yake mai supporting, yake ku nuna masa ga yadda zai yi, sai in ka tsaya. To sai in an tsaya akan wannan sai kaga yaro ya saitu insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji ta'ala ya ce wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah kai, wata kula, ku kiyayi dokokin Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, tabbas Allah madaukakin sarki mai gaggawan hisabi ne. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce al-yawma uhilla lakum.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji ta'ala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, daga yau an halata muku cin duk wani abu tayyibat. Ku duba falalar Allah. Abinda fa aka hana mu shine wato bai taka kara ya karya ba. Abinda aka halata shi yafi yawa. Mun gane? Yanzu abinda aka halata an faɗa ne, sai dai a faɗe shi a dunkule saboda bai kirgu ba. Mun fahimta? Bai kirgu ba. Duk tayyib shi yafi yawa. Abubuwan da aka ce kar mu cin, kar mu mu'amalanta, kar mu yi, shi yafi yawa. Yanzu ko a ɓangaren kasuwa, ai hanyoyin mu'amalar ita munanan su suka fi karanci, su aka ambata, sauran duk an bar su ƙofa a buɗe. Mun fahimta? Za ka ga duk abubuwa wanda suke na halal ɗin su suka fi yawa. To haka ɓangaren abinci, duk abubuwan da aka halatta maka ka ci ɗin shi ya fi yawa. Shi yasa sai aka tsinto abubuwan da bai halatta ka ci ɗin ba saboda illan su, kamar da muka ambata a baya, muka karanta a baya, saboda illan su aka ci to karka ci su da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda illan su a jiki, saboda illan su a ƙwaƙwalwa, abin a ƙwaƙwalwa, saboda illan su a addini da imani, kar ka mu'amalance su. Laka Ubangiji ta ce al yawma uhilla lakum at-tayyibatu, a yau an halatta muku at-tayyibatu, ma'ana dukkanin abubuwan da suke tsaftatattu na halat wanda ba su da illa a ƙwaƙwalwa, a abin nan a jiki, ba su da illa a addini, shine tayyib. Bai da illa a jiki kwata-kwata, ma'ana in kace jiki gaba ɗayan jiki, duk abin da zai cutar da ganinka kabith ne, duk abin da zai cutar da jinka ka kiyaye shi, duk abin da zai cutar da ainihin zuciyarka, ko dai kayan cikinka, ko dai garkuwan jikinka, ko asalin kashinka, mafhum, ko jijiyoyinka ya raunana su, ka kiyaye shi. Mun fahimci wannan? Duk abin da zai da jikinka a dunkule ka kiyaye shi. Duk abin da zai cutar da addininka, wanda yinsa za a ga ya zubar da mutunci, riba yana zubar da mutunci, haka ne ko? Dukkan dangin riba in ka duba yana zubar da mutunci a addinance, ba kima ba mutunci. Mutum mai kima ko al'adance, al'ada mai kyau ta san riba bai yi ba, riba bai yi ba. Mutum ya baka 100,000 sai ka biya 110,000 ko 120 ko 130 misali. Shi yasa Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk yawan riban kuma sai kaga ba albarka, ba natsuwa a cikinsa. Duk abin da maciyi riba ke samu sai kaga bai masa albarka, bai jin daɗin abu, bai moran abu, sai dai kawai sunan yana da shi, amma batun ya ji daɗin abun babu, saboda ba albarka abu. Daka Ubangiji ta Allah ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, a yau an halatta muku dukkan dangin abubuwa wanda suke tayyibat, ma'ana masu tsarki. Wa ta'amul ladzina utul kitaba halul lakum, Allah ta'ala ce dangin duk abincin Ahlul kitabi, ma'ana abincin Ahlul kitabi halal ne gare ku. Ahlul kitabi su ne Yahudu wanda suke bin Attaura, da kuma Nasara, ko kace Kiristoci wanda suke amfani suke bin Injila. Ya halatta ku ci abincinsu. Wa da'amukum halul lahum, Kuma abincin ku halal ne gare su, a babin mukafa'a kenan. Sai Allah ce wal muhsanatu, haka kuma kamammun mata masu kame kai, ba masu shiga lunguna ba, ba masu raɓe-raɓe cikin duhu ba, minal mu'minati, cikin mu'minai, su ma halal ne gare ku ku aura. Haka wal muhsanatu, kamammun mata, minal ladina utul kitaba, daga cikin Yahudu ko Nasara, su ma an halatta muku, min qablikum kenan, wanda aka ba su littafi gabanin naku, su ne Yahudu da Nasara, su ma halal ne ku aure su. Iza ataytumuhunna ujurahunna, amma da sharadin ku ba su sadakin su. Muhsinina, ga jan kunne gare ku kuma musulman, ku tabbatar fa auren su za ku yi, ghaira musafihina, ba wai ku lallaba ku ja ku je ku yi zina da su ba, haramun ne. Mun fahimta? Zina zina ce ko? To zina da wanda ba musulma ba kuma ya fi zama muni. Mun fahimci wannan magana? Duk zina zina ne, haramun ne. To kuma mutum musulmi ka je ka yi zina da wacce ba musulma ba, kuma wannan zinan ya zama ya fi muni har yanzu. Allah ta'ala ya sauwaka. Allah ta'ala ce wala muttakhizi afdan, ba ainihin masu wato masu laɓil ba. Muttakhizi afdan su ne masu yaudaran maza cikin mata, ko mata muttakhizati akdanin, mata masu yaudaran maza, ko maza masu yaudaran mata. Mun fahimta? Da sunan ko za a yi aure, da sunan ko za a yi kaza, a lallaba a dan ba da wani abu, daga nan sai mutum ya lallaba, sai shikenan ya biya bukatarsa ga mace. To wannan Allah ta'ala ce ba irin wannan hanyar ba. Wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce wa dokokin Allah, su ne imani a nan da ya shimfiɗa da ka'idodin Allah, faqad habida amalu, lalle aikinsa duk yana ɓaci ya lalace. Wa huwa fil akhirati, in ya tafi haka bai tuba ba, to fa ya sani a lahira in kiyama ta tsaya, min al khasirin, na daga cikin hasararru taɓaɓɓu wanda suka yi hasarar rayuwarsu ta duniya, sannan gobe kiyama za su yi ta hasara da nadaman da babu iyaka, wanda ko ba zai amfani ba. Allah ta'ala ya sauka ya kare. Wannan aya mai girma yana nuna mana wato ainihin halaccin yadda shari'a ya sauƙaƙa mana abubuwa da yawa, babu kunci a shari'a. Allah bai nufin mu da kuntatuwa da takuruwa da matsewa. Mun fahimci wannan ko? Dokoki ne ake ta gaya mana ga yadda za mu yi. Shi yasa kai musulmi, Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay. Duk abun da zaka yi, sai da aka ce ma ga yadda zaka yi abu bisa woki na ainihin addinin musulunci. In kaga baka yi wannan ba, to baka karanci musulunci ba ko baka tambaya ba. Amma duk abun da zaka yi, babu abun da shari'a bai ce ma ga hanyar da ya kamata ba, ga wanda kuma bai kamata ba. Ko menene, in baka sani ba, ka je ka tambaya sai a gaya maka. In dai kai musulmi ne, to ba wai kana yin gaba gaɗin kanka ba ne, a'a, kana da remote da ke control ɗinka. Yi haka, a'a, ɗan kauce ta dama, miƙe a nan, kar ka tsaya, ba wurin tsayawa ba ne, tsaya. To ɗan tsalle tsalle ake so ka ɗan yi a nan don zai fi dacewa, sai ka wuce lafiya. Mun fahimta? Tafi normal, ɗan ruga da gudu, haka za a yi ta control ɗinka har ka ganka a gaban Allah a aljanna, ma'ana gobe kiyama. An kai musulmi ne, ba a barka wai kai ganin daman ka ba, a'a, nan ba wurin ganin dama ba ne. Wurin ganin dama sai ka je ka aljanna. Mun fahimta? Amma a nan dai duniya kana ƙarƙashin me kulawa ne, ƙarƙashin control ne. Mafhum? Sai yadda aka yi da kai. In ko kana son zaman lafiya a nan duniya, ma'ana ka rayu lafiya, kana son kuma zama lafiya in ka mutu, to dole kake da'a, kake biyayya, shikenan magana ta kare. Sai ka ganan din ma ka dan samu sararawa, baka wahal da kanka ba, kuma sai kaga ka samu cimma buri gobe kiyama. Ubangiji ta'ala ce al-yawma lakum at-tayyibatu wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Wannan ayan haka take, wajibi ne ka yadda wannan halal ne, Allah ne ya riga ya halatta, magana ta kare. Ya halatta ka ci. Me yasa aka ci an halatta maka cin abincin Ahlul kitabi da Yahudu da Nasara? Me yasa? Me yasa? Saboda asali ba Yahude in zai yanka Allah yake kira, baya kiran kowa, in dai ba Yahudan asali ba wanda ya kauce ba. Kiristan asali in zai yanka Allah yake kira. Mun gane ma'anar kiristan asali ko? Allah yake kira. Shine ba nasarin asali kenan, mai bin Injila, baya kiran kowa sai Allah, don abin da annabi sai ya koyar da mabiyansa kenan. Amma ba maganan ba Yahude ba, ba maganan Kirista ba, ko da musulmi ne sai ka ji ya kira wani Allah, ka ci yankansa? Ai mun karanta wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, ba halatta ka ci, ko musulmi ne ya yanka, ba ma maganan wai Kirista ko ba Yahude. Da haka in ka san wannan ba Yahuden wani daban zai kira ba Allah ba, ka ci yankansa? Ya shiga ƙarƙashin wada'amul lazina utul kitaba hillu lakum? Bai shiga ba. In ka san wannan kiristan ba Allah zai kira ba, karara wani zai kira daban.
Mun fahimta? Wani kuma koda ya ce Yesu Almasihu ne, Annabi Isa alaihi salam kenan ko yake nufi, ko Annabi sai ya kira ya yanka, mafu iya dai kurewa kenan ko, to bara a ci ba. To shine wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Mun gane wannan, jama'a? Wallahu alam. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani ƙarƙashin wannan. Shi yasa aka ce kenan an ce a ci abincin Yahudu da Nasara da yankansu, saboda su Allah suke kira su yanka. Ba a ce a ci abincin abin nan yankan wanda suke maguzawa da sauran dukkan masu wasu abun bauta wanda ba Yahude ba, ba Nasare. Me yasa? Saboda su duk sanda suke yankan su suna kiran wasu abubuwa ne daban. Sannan ma ba su ma san yanka ba, su a tsarin su ba a koyar da su yanka ba, kisa suka aka koya musu. Yawwa, za su ɗauki dabba ne su sai da za su raba ta da ranta kawai ta kowace hanya, imma da bugu ko da shaƙewa, mun fahimta, ko da dannewa, duk irin waɗannan hanyoyin dai, ta yadda dabban za ta mutu jininta bai fita ba, yana cikin jikinta, sai ya zama maita kenan, sai ya zama mushe, sai ya zama illar da ta sa aka hana ka cin mushe, hurrimat alaikumul maitatu, akwai illar yanzu a dabbansa. Sannan ga kuma ya ambaci wanda ba Allah ba, kaga illa biyu kenan. Allah ta'ala ya sawwaka. Sai Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba. Yanzu ana muhsanatu minal mu'minati, Allah ta'ala yana gaya maka in za ka yi aure ka natsu, ka zaɓi mace ta gari, kamemmiya, afifa, ba ballagaza ba kenan ko? Yawwa, ba wacce take da ɗabi'an awaki ba, yar akuya ba, ba irin wannan ba. Ka zaɓi kamemmiya, shine muhsanat, shine kamemmiya wanda ta kame kanta, ta yi haƙuri. Mafhum? Ta yi haƙuri. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ahsanat farjaha, affat nafsaha, ta kame kanta, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam, kamammiyar mace, kammalalliya, kunya iya kunya, sutura iya sutura. To haka ake son mace ta zama afifa, kuma shine iya mutuncin mace. Addinin Musulunci suturta mace yayi, mafhum? Daraja yayi wa mace sabanin sauran addinan. Don haka in za ka yi aure, a nan Allah na gaya maka ka zaɓi musana, ka zaɓi mace wacce take kamimmiya daga cikin muminai, ka zaɓi mumina. Da manzon Allah ce tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha, fazfar bi zati dini taribat yadaka. Annabi ce yana daga cikin abin da ke jan hankalin namiji ya auri mace ɗayan abu huɗu. Kyan mace na jan hankali ko a aure ta, dukiyar mace na jan hankali a aure ta, dangin mace, familin mace, saboda yar manyan mutane ne, yar babban gida ne, yar babban family ne, wannan mana iya wato jawo mace a aure ta. Sai Annabi ya ce ana aure mace kuma don addininta. Sai Annabi ya baka shawara ya ce ka rabota ka aure mace don addini, kar ka biye wa kyau, zai gushe. Kar ka biye wa kyau, kyau ka ba wa kyan mace, sanda kyan ya riga ya gama fita, to ba shi shekara 15, balle ma in ta riga ta yi aure bai kai wannan shekaru ba, kyan zai tafi. Duk inda kake gani yake burge ka a jikinta zai sassake, zai lokome, ba yadda ka sani ba. Ba da shekara 10 zuwa 15 sai kaga ba kaman ba ita bace take jan hankali, take trending ba ake magana ku da ta wuce a ce wance kaza, kaman ba ita bace, ta zama wani abu daban. To in don kyau ne, Annabi ya ce zai bushe. Dukiya ne, mali hako, dukiya nawa nawa masu dukiya take karewa, dukiya na iya karewa, shikenan soyayya sai ya kare kenan, an samu matsala. Dangi, in magana hasab ne, dangi na iya watsewa. Ana iya cewa yanzu tenwan su wane ne, tunda rayuwa tenwa tenwa ne ko. Ana iya zuwa nan gaba shekaru kaɗan sai ya zama waɗannan da ake ta kururuta su a garin ko a ƙasan ko a jihar, yanzu ba su ba ne, ba a ma jin su, ba su ba ne, wasu ne daban. To in don wannan ka aure ta, nan ma an samu matsala kenan ko. Amma addini, ku duba da Annabi ce fasfar bi zati dini, addini ne kadai in ka auri mace don shi, kuna tsufa tana tsufa, kana ƙara son ta. Ko mun gane wannan? Ƙaunar yana ƙaruwa, tausayawan yana ƙaruwa. Da Allah ce waje alna bainakum mawaddatan wa rahma, mawadda da rahma din sai yake ƙaruwa, duk da ma ka aure ta don addini. Da haka tana girma tana ƙara nutsuwa, tana girma tana ƙara kusancin Allah. Mun fahimta? Tana girma tana ɗabi'unta suna ƙara kyautatuwa, kuma dama don kyan ɗabi'an ka aure ta. To sai kaga soyayyan kullum yana ƙaruwa har mutuwa. Shi yasa manzala ce fazfar bi zati dini, shine muhsanatin din kenan a nan, ko muhsinina ghaira musafihina, ba ainihin masu fasikanci ba, ba masu zina ba. As-safahu a nan yana nufin zina, banda kar ka auri mazinaciya.
Kai ma karki auri mazinaci, ko? Mun fahimta? Sannan a nan Allah ta'ala sai ya ce, da Allah ta'ala ya ce wal musanatu min alladhina utul kitaba, sannan an yarda muku bayan ku auri musanai cikin muminai, kuma an yarda muku ku maza musulmi ku auri musanai cikin Ahlul kitabi. Kai namiji ya halatta ka auri ba yahudiya, tana yahudancinta kana musuluncinka. Kai namiji ya halatta ka auri ba nasariya, kiristan kenan, tana kiristancinta kana musuluncinka. Amma shin ya halatta mace ta auri ba yahude tana musulma? Ya halatta mace musulma ta auri ba kiriste? A'a, a shari'a bai halatta ba. Me yasa? Saboda a ɓangaren shugabanci ake dubawa, kai aka halatta ma, kai ne shugaba. Mun fahimta? Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi. Ma'ana da aka ce mushriki, wala tunkihul mushrikina, a nan ya hada duk waɗannan wanda ba musulmi ba, mace kar ku aura wa shi, kar ku aura masa musulma, shine ma'anan magana. Duk wanda ba musulmi ba kar ku aura masa me? Musulma. Saboda ita abu ne mai rauni, halittar ta yana da rauni. Kuma galibi ka kula, mace addinin ta addinin mijinta, ko ba ka ba ne? Duk sunna mace in ta aure dan shi'a ta zama dan shi'a, ko? Duk shi'ancin mace inda za ta je ta aure dan sunna, in Allah da sai kaga ta zama dan me? Mun fahimci yadda ba za ta take. Addinin mijinta shine addinin ta, ita ba ruwanta. Galibi galibi haka abin yake. To haka kuma inda za ta auri ba Yahuda, za ta yahudanci. Kar ka sha mamaki, ba ɓata lokaci. Ai addinin mijinta kenan ita. Da haka Allah ta'ala ya ce banda su, ku maza ne aka halatta muku. Sannan Allah ta'ala ce su din ma fa idza atitumuhunna ujurahunna, amma fa da sharadin kun ba su sadakin su, sai kun ba su sadakin su, ba haka kawai ba. Don a shari'ar musulunci sadaki na daga cikin rukunnan aure ko tabbatan aure, da haka dole a bashi, a ba da sadaki. Wa atuhunna sadaqatihinna nihla, ku ba wa matan da za ku aura sadakin su da daɗin rai, mafo da daɗin rai ku ba su sadakin su. Sannan Allah ta'ala ya ce muhsina ghayra musafihina wala muttakhidhi aqdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa fil akhirati min al khasirin. Duk waɗannan dokokin Allah na gaya mana ne, duk wanda ya butulce musu shine bil iman din kenan. Allah ya sa doka ka ki ka butulce, to fa hasara ce za ta biyo baya tun a duniya. Allah ya sa ma iyaka ka tsallaka, to fa hasara ce za ta biyo tun a duniya. Gobe kiyama kuwa idan mutum ya tafi akan haka, hasarar sai tafi muni kenan, ko hasarar sai zamana ta fi, wato ta yi muni fiye da wato ainihin abin da mutum ya fuskanta na hasara a duniya, saboda wannan take dokar Allah ko kin bin dokar Allah subhanahu wataala da ya yi a ban kasa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Jazakumullahu khaira. Za mu tsaya nan insha Allah, gobe sai mu tashi kan wannan aya mai albarka. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.